Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Amina Tahir Muhammad Ruskuwa. Farko ga muhimman kanun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo gida bayan halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya UBEP a karo na 50. Babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Lucky Irabor, ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa za a samu zaman lafiya a duk sassan ƙasar da ke fama da rikici a shekarar 2022. Kamfanin man fetur a Najeriya NNPC ya samu ribar biliyan 37.5 a cikin kwana 30 a watan Satumbar shekarar 2021. Shahararren ɗan bindiga Bello Turji ya ce muddin gwamnati ba za ta iya hana haramtattun makamai yawo a cikin ƙasa ba kuwa, babu wanda zai iya hana 'yan bindiga sayen fetur a duk lokacin da suka ga dama. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau Asabar 2 ga watan Sha'aban shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Maris shekara ta 2022 miladiyya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo Abuja bayan halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da muhalli wato UNEP karo na 50 a birnin Nairobi na ƙasar Kenya. Shugaban, wanda aka shirya tun farko zai tafi London domin duba lafiyarsa, ya dawo Abuja da misalin ƙarfe 1 na rana a jiya Juma'a. Yayin da yake ƙasar Kenya, shugaban ya halarci wani zama na musamman don tunawa da cika shekaru 50 na Majalisar Ɗinkin Duniya. Buhari ya ce a yayin da yake murnar cika shekaru 50 da kafuwar UNEP, ya yaba wa ƙoƙarin hukumar tare da ƙarfafa ɗaukar matakai don shawo kan sauyin yanayi. Ƙaruwar gurɓatar yanayi da sharar gida kasancewar manyan matsaloli uku da ke barazana ga duniya. Shugaban ya kuma gana da Mr. Ibrahim Thiaw, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya a ɓangaren hukumar UNCCD a Nairobi. A yayin ganawar, Buhari ya yaba da umarnin haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatun muhalli, albarkatun ruwa, noma da raya karkara da makamashi domin yaƙi da kwararowar hamada. Kamfanin mai na ƙasa NNPC ya sanar da samun ribar Naira biliyan 37.5 a cikin kwanaki 30 a watan Satumbar shekarar 2021. Ribar da kamfanin ya samu ya ƙaru da kashi 352 la'akari da Naira biliyan 8.29 da aka samu a watan Agustan shekarar 2021 da ta gabata. Shugaban sashen hulɗa da jama'a na kamfanin NNPC, Garba Deen Muhammad, ya bayyana cewa kuɗaɗen shigar da NNPC ya samu idan aka kwatanta da watan Agustan shekarar 2021 ya ƙaru la'akari da yawan buƙatar man fetur da aka yi a watan Satumba. Kuɗaɗen da aka samu daga ɗanyen mai da iskar gas a watan Satumba ya ƙaru zuwa dala miliyan 348.63 daga dala miliyan 224.29 da aka samu a watan Agusta. A ɓangaren samar da man fetur, NNPC ya ce an samar da man fetur na adadin kuɗin da ya kai naira biliyan wanda litar mai ta kai miliyan 46.31 a kowace rana. Babban hafsan hafsoshin tsaro a Najeriya, Janar Lucky Irabor, ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa a shekarar 2022 za a samu zaman lafiya a sassan ƙasar baki ɗaya. Irabor ya ba da wannan tabbacin ne a yau Asabar a Abuja a wajen taron Majalisar Wasannin Soja ta Duniya na shekarar 2022 wanda aka yi wa take da "Running for World Peace." Ya ce duniya na buƙatar zaman lafiya a wannan lokaci idan aka yi la'akari da yadda ake takun saƙa tsakanin Rasha da Ukraine da kuma ƙalubalen tsaro da ake fuskanta na tsaron Najeriya. A cewarsa, zaman lafiya na ƙara dawowa a sassa daban-daban na Najeriya da ke fama da tashin hankali, kuma jami'an tsaro na taka rawar gani wajen ganin an magance matsalolin da ake fuskanta baki ɗaya. Irabor ya ce an gudanar da wasan ne domin taimakawa ma'aikatan don ganin sun kasance cikin ƙoshin lafiya domin ba su damar ci gaba da aikin tsaro a ƙasar. Sannan wasan zai taimaka wajen ƙara ƙoshin lafiyar jami'an tsaron. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya rawaito cewa an fara tattaki da gudu na kilomita 5 yayin da aka fara wasan. An zaɓo mahalarta taron daga sojoji, 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka: Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @mmatashiya, ko kuma kiran mu ko kuma ko aiko da saƙo ta kan lambar waya kamar haka: 08096399266. Za mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Legas ta ce tana gudanar da bincike kan wani faifan bidiyo da ke nuna ɓullar man fetur da ake rabawa a matsayin kyautar biki a wani gidan biki a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai a jihar, Gbenga Omotoso, ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Asabar. A kwanakin baya ne wata mata mai suna Chidinma Ogbu ta ɗauki hankulan 'yan Najeriya a shafukan sada zumunta bayan ta saka hotonta a ƙananan jarakuna ɗauke da man fetur a wajen bikin naɗa ta sarautar Eroli Okin. Wani faifan bidiyo da aka yi wurin taron wanda aka hango litar mai da yawa a cikin jarakuna mai ɗauke da man fetur da aka jera a wajen baƙi tare da rabawa a wajen bikin. Amma Omotoso ya ce ko shakka babu wannan matakin yana da haɗari kuma zai iya janyo asarar rayuka da dukiyoyi masu yawa. Sannan gwamnatin ta bayar da umarnin kamo dukkanin waɗanda suka shirya taron bayan rufe wajen bikin mai suna Habila Event Center. Sarkin Katsina Dr. Abdulmumini Kabir Usman ya yi alƙawarin duba muradin siyasar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da nufin bayar da gudunmawa ta hanyar shawarwari. Sarkin na wannan jawabi ne a fadarsa da ke Katsina yayin da ya karɓi tawagar ƙungiyar Arewa Organization Movement for Asiwaju wanda Sanata Abu Ibrahim ya jagoranta. Dr. Usman ya ce zai yi duk mai yiwuwa wajen ganin ya bayar da gudunmawarsa ga jagoran jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu, la'akari da doguwar alaƙar da ke ƙulle tsakaninsu tsawon lokaci. Sarkin ya ce yana sane da irin taimakon da Bola Tinubu ya yi masa a lokacin da yana gwamna, kuma ga lokaci ya yi da yanzu yake neman kujerar shugabancin ƙasa. Ya ci gaba da cewa a yayin da ake fama da ƙalubalen tsaro musamman a yankin arewacin ƙasar nan, akwai buƙatar a zaɓi wanda zai iya kawo ƙarshen matsalar tare da ƙoƙarin samar da zaman lafiya. A nasa ɓangaren, jagoran tawagar da suka ziyarci fadar sarkin ya ce muddin Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, to babu shakka zai kawo ƙarshen matsalolin da ake fuskanta a ƙasar baki ɗaya. Sanannen ɗan bindigan nan mai suna Bello Turji ya ce muddin gwamnati ba za ta iya hana muggan makamai yawo ba bisa ƙa'ida ba, babu wanda zai iya hana 'yan bindiga sayen man fetur. Turji ya bayyana haka ne a kan dokar da aka sanya a shekarun baya a Zamfara domin daƙile ayyukan 'yan ta'adda a jihar. Shahararren ɗan bindigan ya yi magana ne a wata hira da ya yi da Trust TV a wata zantawa da suka yi da shi domin gano matsalolin da ke ƙara taɓarɓarewa a tsaro a Najeriya. Idan dai za a iya tunawa, Hukumar Sadarwa ta Najeriya NCC ta toshe hanyoyin sadarwa na wasu watanni a jihar domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fuskanta a jihar. Bello Turji ya ce ana hana Fulani shiga wasu yankuna, wanda hakan ke ƙara jefa waɗanda babu ruwansu cikin mawuyacin hali. Sannan ya nuna damuwa akan yadda ake musgunawa Fulani wanda ba 'yan ta'adda ba ko kama su tare da bayar da su beli bayan an karɓi maƙudan kuɗaɗe daga hannunsu. Masu kallon mu, a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku, a madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni da na karanta Amina Tar Muhammad Ruskuwa nake cewa mu kasance lafiya.